Kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wani shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a matsayin wani ɓangare na shirin Karin Kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Idon Mikiya dai shirin ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro kan muhimman labaran da sukan ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Yau a zauren namu, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon ɗan jarida kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a Najeriya. Akwai kuma Malam Ibrahim Dasuki na Kande, wanda tsohon minista ne kuma shugaban gidan rediyon Unity FM a Jos. Sai kuma Dr. Yusuf Aliyu Harande, wanda ɗan jarida ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za mu duba wani albishir ne da kamfanin nan na haɗa magunguna na Pfizer ya yi cewa ya yi nasarar samun rigakafin ciwon corona ko kuma COVID-19. Haka kuma ana ta mai da martani dangane da sauwaƙe wani haraji da gwamnatin tarayya ta yi wa kamfanin Dangote da kuma kamfanin BUA a Najeriya. Bari mu fara duba labarin wannan rigakafi na corona ko COVID da kamfanin Pfizer yake ikirarin cewa ya samu a dalilin wasu ma'aikata na haɗa magunguna na wannan kamfani, wanda aka nuna gwajin da aka yi ya nuna ana samun nasara kusan kashi 90% na waɗanda aka yi rigakafin an yi nasara na kare su daga kamuwa da cutar. Malam Nasiru, kana bin diddigin wannan labarin. Mutane da yawa za su tunanin cewa ato ai wannan cuta tunda an samu rigakafi sauƙi ya zo kenan. Haka abin yake?
To, wato sai ma mu duba asalin shi wannan magani, su waye suka ƙirƙire shi. Wasu irin waɗanda suka yi ƙaura ne daga ƙasar Turkiyya, da mata da miji, wato Ugur Sahim da matarsa Özlem Türeci, su ne suka samo wannan magani a ƙasar Jamus. Kuma wannan kamfani na Pfizer inda suke aiki shine ya tabbatar da cewa an tato abubuwan da suka iya yi, aka hada aka tada wannan magani. Na farko dai za mu ce idan da maganin zai wadaci kowa da kowa, to sai a ce hankali zai iya kwantawa. Amma tunda aka ce an sami wannan magani kuma yana da wajen kashi 90% na iya warkar da ko kuma kare wanda zai ɗauki wannan cuta, to kaga ƙasashen duniya da yawa sai suka yi tsalle suka fara neman saye maganin, kusan an saye wanda ake da shi yanzu. To a nan kuma za ka ga cewa ƙasashe kamar namu masu tasowa za su samu matsala saboda kuɗin sayan maganin. To abin da ya kamata a yi yanzu shine ya kamata tunda an samu wannan magani, a ce akwai wasu shekaru da mutum in ya kai ya fi kamuwa da waɗannan cututtuka. To maimakon a ce an saiwa da ƙasashe, a yi ƙoƙarin samo irin waɗannan waɗanda suka fi za su fi saurin kamuwa da wannan cuta, kamar dattawa da suka kai shekara 65 abin da ya sama, da tsofaffi,
kamar dattawa, ko kuma masu wasu cututtuka kamar asma wanda ake ganin sun fi saurin kamuwa da ciwon.
Da irin wannan, da masu hawan jini da masu diabetes da sauransu, waɗanda irin cututtuka ne da in COVID ɗin ta shiga ta nemi su kwab ɗaya. To abin da ya kamata wannan kamfani, tunda a ƙasashen yammacin duniya ne da suke cewa sun yarda da rayuwar ɗan adam shine a gaba fiye da komai, to idan aka yi haka kaga an rage yawan mutanen da za su iya kamuwa da wannan cuta su rasu. Sauran da me sauran kuma a san kuma yadda za a yi a samo hanyar da za a rage farashin wannan magani, ya zama kowace ƙasa za ta iya siya ba tare da ta ji matsala aljihunta ba, tunda cutar nan dama ta riga ta kawo matsanancin tattalin arziki ga ko da manyan ƙasashen duniya ne, balle ƙasashe masu tasowa. To duk abin da za a yi kan harkar maganin nan ya kamata su yi la'akari da ƙasashe masu tasowa.
To, Malam Dasuki na Kande, wannan magani ko rigakafi da aka gwada, bincike yana ci gaba a ƙasashe daban-daban, don saboda ba za a tsaya ga rigakafi ba, dole kuma a samu maganin Kashe cutar ko kuma kawar da cutar. Nan ba da jimawa ba mun ji yadda ƙasashe, musamman Najeriya, ta ƙara ware kuɗi domin yaƙi da wannan cuta ta corona, wadda ake hasashen cewa yadda ta sake dawowa take bazuwa a Amurka da ƙasashen Turai, za ta iya dawowa Najeriya a dalilin cuɗanya da tafiye-tafiye. Mutane da yawa za su ɗauka cewa to tunda an samu wannan rigakafi, a ƙila suna iya su sassauta ɗaukar matakan kare kansu. Anya lokaci ya yi, daga bayanin da Malam Nasiru ya yi, yadda ƙasashen duniya yanzu kowa ke rububin ya ga ya samu wannan magani, ko kuwa a shi kamfanin nan zai ba da dama ne ga wasu kamfanoni na duniya su masu riƙa haɗa wannan magunguna? Saboda haka akwai maganar kasuwa a ciki, akwai kuma maganar nauyin da ke kan duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin cewa an wadata wannan magani don kowa ya samu. Amma mu a nan cikin gida, menene kake sa ran ya kamata a yi ko kuma kada a yi ko kuma a ci gaba da yi?
To, abubuwan dama da ya kamata mu yi, ba inda za mu yi tunda mu ba mu yi bincike na samo a magani ko na rigakafi ko na magani ita kanta wannan.
Muna bincike, sai dai a ce ba mu nasara ba.
Har yanzu dai nasara, to binciken mu dai nasaran bata fito ba tukuna. Amma dai babban abin da za a yi alfahari da shi shine akwai wasu ƙasashe da yawa da suna nan suna ta bincike. A Ingila suna nan suna ta yi, Rasha ma suna nan kusan ma su ma cewa suka yi nasu ya kusa a fitowa. Amma halin da ake ciki yanzu, su wannan kamfanin na German ɗin nan da aka samo wannan magani, kusan su manyan ƙasashen nan a kusan sun saye duka magani. Kusan yanzu idan za a ce yanzu a duniya gabaki ɗaya akwai mutane biliyan 7 ne a duniya baki ɗaya, to kusan rabi ba su da wannan maganin idan aka bi na abu. Amma maganan kuɗi magani, akwai kuɗi a duniya, hankali za a samu kuɗi, saboda ita dama tun farkon wannan annoba da ta fito a majalisar abin nan, a Bankin Duniya, wato World Bank, ya fito da kuɗaɗe da yawa wanda ya ce za a ba wa ƙasashe waɗanda masu tasowa wanda ba su da kuɗi ko arzikin da za su iya sayan maganin nan bashi domin a so wa'annan maganin. So ina jin akwai kuɗaɗe da aka ajiye wanda duk in dai maganin ya wadatu wanda za a kowa zai iya siya, to akwai kuɗin da za a iya siya domin a tallafa musu a yi maganin wannan annoba da ta addabi duniya baki ɗaya, don a samu a wuce a abubuwan da ake ciki.
Dr. Yusuf Aliyu Harande, yanzu dai haka wannan cuta ta corona ko COVID-19 tana ci gaba da bazuwa a karo na biyu kamar wutar daji a ƙasashe kamar Amurka da Ingila da wasu ƙasashe dai. Duk wannan rigakafi da aka samu zai ɗauki lokaci, ga alama zai ɗau lokaci kafin a kai ga iya samu. To amma kuma zai wahala kila wasu ƙasashe su ce a'a, su irin abin nan ake cewa iya ruwa fidda kai, tunda ciwo ne wanda ko da ka kawar da shi a inda kake, ana iya shigo da shi daga wani wuri.
To lallai haka ne, ana iya shigowa da shi daga wani wuri kamar yadda ya bayyana an gani karara daga wayansu ƙasashe wasu sukan ɗauki cutar nan su kai ta, shi yasa ma ta yi ƙarfi musamman idan muka ɗauki ƙasa irin Najeriya. Tabbas akwai wannan matsala wanda za a ga cewar yanzu su ƙasashen nan kusan sai sun fara ganin cewar sun wadatar da mutanensu kamun ma su fara tunanin ƙasashe masu tasowa. To kaga a nan abu ne da ya kamata a ce su ƙasashe masu tasowa su ma su ɗauki ɗamara wajen ganin sun zurfafa bincike don ganin an samo ainihin maganin wannan cuta. Idan kuma ka je ka binciki inda wa'innan kamfanonin suke aiki, za ka tarar da cewar akwai 'yan ƙasashen wannan Afirka ma, musamman mu ɗauki Najeriya, za ka tarar da ƙwararru wa'inda suke sun shahara a fannin magunguna, sun shahara a fannin koma menene. To ya kamata a ce mu ma ƙasashe irin wa'innan su tashi tsaye su ga cewar sun ba ma nasu masana damar su yi binciken a zo a tabbatar da cewar an samu maganin nan. Ai a yan kwanakin baya an samu maganin nan a ƙasar Madagascar, ko kuma sun ce sun samu wani magani wanda yake yana maganinta. Kuma a nan Najeriya ma akwai wayanda suka zo suka ce sun samu maganinta. Abu ne da ya kamata a ce su gwamnatocin wayannan ƙasashe su ƙarfafa ma wa'innan mutane gwiwa, su ɗauki wa'innan magungunan da suke da shi a je a kai shi manya-manyan Ainihin ɗakunkunan gwaje-gwaje domin a tabbatar da cewar an gwada su, an tabbatar da suna aiki. Kaga ba magana ce ta ƙasashen masu tasowa su zauna suna jira sai an ci an rage a ƙasashe da suka zama masu kuɗi sannan a kawo musu ragowa ba. Kamun na ai an gama mutuwa ma, in ma haka ne ƙasashen Afirka an ƙara rage yawansu tunda ana ta mutuwa babu maganin nan. To lallai idan ko da za su yi wannan fito da wannan tsarin, so tabbas za a samu maganin wannan matsala cikin ƙanƙanin lokaci.
Labarinmu na gaba ya shafi wani tsari ne da na ga ana ta mai da martani, wanda gwamnatoci, ba sabon tsari ba ne a Najeriya, ba kuma sabon tsari ba ne a duniya. Ƙasashen kamfanoni da suke hada kayayyakin da ake buƙata suke so a kai kasuwar duniya, ƙasa takan iya ba da wani tallafi ko kuma ta sauke masu haraji don su je su kai hajarsu a kasuwar duniya, su samu kuɗin da za a iya dawowa da su gida ya bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. A ƙarƙashin irin wannan tsari ne gwamnatin tarayya cikin kamfanonin da take ba irin wannan hukuma take sauƙa wannan haraji, aka ya haɗa har da kamfanin Dangote da kamfanin BUA, waɗanda daga kamfanoni da muka san suna haɗa siminti kuma suna fitarwa ƙasashen waje. To sai na ga wasu suna ta suka cewa wato kamar ba a yi adalci ba, ba ya kamata ba manyan kamfanoni ya kamata a yi irin abin da ake cewa a ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ba, a kamata a dubi ƙananan 'yan kasuwa masu fitar da kaya zuwa ƙasashen waje, a ga cewa an ɗauke musu wannan haraji da ake bayarwa, ake karɓa. Duk da yake na san akwai tsari na hukumar da take tallafawa mutane, suna ba su tallafi iri-iri domin ganin cewa an suna da kayayyakin da suke sarrafawa ko suke kerawa su iya kai su ƙasashen waje a yi gogayya da su a duniya. Malam Nasiru, me yasa ake maganar Dangote da BUA Cement?
To, watakila saboda bunƙasar su ne yasa ake maganar su. Amma idan muka duba a zahiri, kamar shi Dangote a halin yanzu yana da ma'aikata a ƙasar nan sun kai 30,000. So kaga wannan ya haɗa wasu jihohi ma da yawa wanda ba su da yawan wannan ma'aikatan a jihohinsu, ya ɗauke su aiki. To sai mu dawo kan wannan ɗauke masa haraji da aka yi na fitar da kaya zuwa ƙasar waje. Sai a duba a ga idan ya fitar da kayan nan zuwa ƙasar waje, shi me zai dawo wa Najeriya, musamman a wannan lokacin da Najeriya ke matuƙar buƙatar kuɗaɗen waje, kuma in ya je siyar a kuɗaɗen waje za su zo, ya Allah a saifa ne ko a dola ne ko a pound ko euro na Turai. To dukkan irin kuɗin da zai dawo zai taimaka wajen rage tashin farashin ko kuma durƙushewar naira in ana ƙoƙarin canja kuɗi. To watakila wannan mahangar gwamnati ta duba na cewa ya kamata a ɗan ɗaga masa ƙafa ko a ɗan ɗaga musu ƙafa su samu su fitar da waɗannan abubuwa zuwa ƙasashen waje. Domin da yawa Najeriya abin da muka dogara da shi shine a shigo mana da abu, kuma duk abin da aka shigo da shi da dalar nan za a siyo ta a shigo da su Najeriya. To idan ku har yanzu za a samu wani ko kuma wasu 'yan Najeriya da za su iya fidda wannan abun domin su samo wa Najeriya dalar da za ta dawo, to ya kamata a ce gwamnati ta taimaka musu sun yi wannan ba tare da sun sami matsala ba.
So Malam Ibrahim Dasuki na Kande, Najeriya, tattalin arzikin Najeriya, kuɗin shiga na ƙasashen waje akasari dama ana cewa daga man fetur ne. Man fetur ɗin nan farashin shi ya kare a kasuwar duniya. Abinda masana tattalin arziki suka daɗe suna hango wa Najeriya dama shine ya kamata a ce tattalin arzikinta an gina shi ne a matsayin tattalin arziki mai haɗa kayayyaki da ya dogara, ginshikin shi ya zama da tattalin arziki ne mai haɗa ko kuma ƙera abubuwan da jama'ar ƙasa suke buƙata ko kuma kasuwar ƙasa take buƙata. To amma sai aka fi raja'a akan a fitar da mai a samu kuɗi, kuma yawancin abubuwan da ake amfani da su daga ƙasashen waje ake kawo su. Anya za a iya ci gaba da wannan tafiya ta abin har wani lokaci ne za a ci gaba da dogaro da mai? Yanzu dai an fara ganin tasirin ko kuma illar dogaro da mai din, amma an daɗe ana magana cewa ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Kana ganin akwai alamun za a sauya tafiya tattalin arzikin Najeriya?
To za a sauya, saboda a yanzu ma idan aka bi diddigi aka duba, Za a ga hanyoyi da gwamnati take samun kuɗaɗen shiga kusan ya kusan daidai da yawan kuɗaɗen da yake shigowa ta fannin mai. Saboda akwai ma'adanu da ake fitar da su daga ƙasar nan, akwai kayayyaki ma har na gonan nan da muke ta magana da su ma ana fitar da su, wanda kuma suna kawo kuɗaɗen shiga a cikin tattalin arzikin ƙasa. Iyaka dai kawai dai akwai rauni ne wajen tabbatar da cewa an tattara kuɗaɗen da ya kamata su shiga su ne suke shigowa, ko kuma akwai wasu da ake bari a wajen sakaci da kuma wajen cin hanci da rashawa ba a samun duka kuɗaɗen da ya kamata su shiga. To amma wannan magana da kuka yi ga misali na Dangote, ba yau ne aka fara ba wa Dangote ga misali rauni ko kuma sassauci akan wasu abubuwa da suka shafi harajijjika ba. Akwai hanya ga misali da Dangote yake ginawa a can ƙasar Kogi, inda yake da babban kamfani na Obajana na simintin shi. Akwai na taɓa ganin wata yarjejeniya da aka sa hannu tsakanin ministan ayyuka da kamfanin Dangote domin su yi wata irin hanya sabuwa ta siminti wanda mai ɗorewa, wanda za ta shekara wajen 20 bata ko ƙwarzane ba da sauransu. To akan wannan hanyar ma da aka yi an samu sassauci, an rage mishi kuɗin harajin da zai biya. Dangote kuma ya ɗauko bututu na gas tun daga Alaja, daga wato ƙasar jihar Delta, ya kawo shi kuma zuwa wajen wannan ma'aikatar tashi, wanda ana ɗauko gas, wanda gwamnatin tarayya ita ya kamata ta yi wannan, shi ma an ba da sassauci. A yanzu halin da ake ciki, Dangoten nan kuma yana ƙara gina wata hanya tsakanin Afafa ta inda jiragen ruwa na ƙasar nan suke, amin, na ƙasar waje suke zuwa suna sauke kaya. Yana fito da hanyar ta inda za a samu hanyar da zai sa wanda za su fito da kayayyakin su ko su shiga da kayayyakin da za a fita da su ƙasar waje suna fita. To duk waɗannan gwamnati ne kamata ta yi wannan aikin, kuma zai fi musu sauƙi saboda halin rashin kuɗi da ake da shi a ƙasar. Shi ya yi shi kuma a samu mishi ɗan sassauci wajen harajin da ake biya. So ni ina ga wannan abubuwan ma da aka ce an rage mishi na da shi da kamfanin BUA na wayannan abu, ni a nawa tunanin da akwai yarjejeniyar cewa duk kuɗaɗen da za su samu a cikin dala da za su samu na kayayyakin da za a sayar da su a ƙasar waje, ina ga za su dawo wa gwamnatin tarayya da shi domin a biya bukatun ƙasar baki ɗaya.
Dokta, me ka fahimta daga wannan tsari na wato ba da sassauci na haraji, musamman a lokacin da wasu kuma suke cewa ai kamata ya gwamnati ma ta ƙara azama wajen in haraji take nema ta ƙara matsawa masu hali lamba, su kuma ƙananan masana'antu ko kuma ƙananan 'yan kasuwa ya zama sun samu sauƙi?
To ai abin nan ne da ake cewa kowa ya ci ladan kuturu lallai zai bar shi ya wasa a sake dai. Ban yi mamaki ba da aka ce an ɗauke ko an cire ma kamfanin Dangote da BUA wannan ainihin kuɗaɗe da ya kamata a ce sun biya. Don me kuwa? Saboda idan aka je aka duba a baya, akwai abubuwa da dama da ake cewa a lokacin yaƙin neman zaɓe na ita wannan gwamnati, Dangote da saurakin masu kuɗi sun zo sun tallafa, an samu an ci gwamnati. To wannan shine hanyar da za su saka mishi da hanya wadda za ta zama da cewar ita kuma cutarwa ce ga talakawan ƙasa. Ai kaɗan kaɗan idan ka zauna ka duba wannan abu, ba wai tsari ne wanda yake mai kyau ba. Dalili ko shine a shekarar 2003 lokacin da gwamnatin Obasanjo ta zo, ta fito da wannan tsari na cewar duk kayan da za a fitar da su daga ƙasar nan sai mutum ya biya haraji na kashi 1 na kuɗin kayan nan.
Kashi 1 bisa ɗari.
Bisa ɗari na kayan nan. Kuma a wannan lokaci an samar da aikin yi, gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga fiye da yadda kake tunani, wanda aka amfani da su ko ma ya suka amfani da su, in ma sun yi aiki da su ne talakawa sun gani, ma ba a yi ba talakawa sun gani. To amma me yasa za a ɗauki Dangote da BUA su kaɗai su ne shafafu da mai, su kaɗai ne 'yan kasuwa a Najeriya? Yanzu kana da sauran kamfanoni a Najeriya waɗanda suke fitar da kayayyakinsu daga nan Najeriya suna kaiwa ƙasashen ƙetare, ka ce su su biya wannan kuɗi. Kaga wannan tsari ne na jari hujja. Ka ɗauko mai kuɗi Ka ƙara azurta shi, ka ɗauki talaka ka ƙara talautar da shi. Shi ne kawai wannan gwamnatin tarayya ta yi, ba wani abu ba. Kada ka ƙara, kada ka rage. In ko a ce gwamnatin tarayya tana so ta tallafa ma tattalin arzikin ƙasar nan, to ashe kuwa wannan shine tsari da ya kamata ta fito da shi, ta ce Dangote da BUA ku biya kuɗin nan, a mai da shi ma su biya kashi ɗaya, tunda gwamnatin tarayya daga baya ta mai da shi a sifili, a rabin kashi. To amma yanzu kamata a ce Dangote da BUA su biya kashi ɗaya, talakawa ko ƙananan kamfanoni su biya su kuma rabin kashi. To wannan shine zai ƙara taimaka ma tattalin arzikin ƙasar nan, amma ba kawai a ɗauki Dangote a fifita shi fiye da talaka ba, bayan shi mai kuɗi ne, mai arziki ne, sannan kuma su waɗannan talakawa a mai da su saniyar ware don su ba su ba da kuɗi an yi kamfe ba ne, shi yasa aka saka musu da wannan.
Malam Nasiru, kaji maganar siyasa ta shigo ciki. Kana ganin akwai siyasa ciki ko kuwa? Dan na ga su masu sukar wannan suna da tsayawa ne, dogaro ne da cewa akwai masana'antu ko kuma 'yan kasuwa ƙanana da ya kamata a tallafawa, su ba a tallafa musu ne?
To, 'yan kasuwa ƙanana ba na jin suna irin yadda ake fidda kaya haulage, irin yadda su Dangoten da su BUA suke masu yawa. To kaga kuwa tunda ba sa yin mai yawa, akwai ta inda za a taimaka musu. Inda za a taimaka su waɗannan 'yan kasuwan su kuma ai wajen taimaka musu ne su haɓa kasuwancinsu a cikin ƙasa. Yadda na farko dai za a iya ɗaukan ko da ma'aikata biyu uku za su ƙara a cikin taimakon da gwamnati za ta yi musu, to za a rage mutanen da suke yawo a kan titi. Su kuwa waɗannan dama wannan ɓangaren ba abu ne da ya dame su ba. Abin da ya dame su dama wannan ne na fita ɗin, yadda za a fitar da kayan nan a samo wasu kuɗaɗe na musaya na ƙasashen waje da za su zo a ci gaba da haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan, saboda kuɗaɗen da ake samu ta hanyar mai ya yi ƙasa. To idan aka samo irin waɗannan kuɗaɗen, ko shakka za su taimaka wajen dawo da ko kuma sake dawo da darajar naira, ko da bata kai yadda take bakan ta karye, aƙalla za ta ɗan farfaɗo. In ta farfaɗo, to zai taimaka wa su kansu waɗannan ƙananan 'yan kasuwan da suke samo wasu abubuwa daga waje, maimakon su biya naira tana 460 da wani abu, in ta dawo 300 da wani abu, to kaga sun samu sauƙi ƙwarai, za su iya shigo da kaya fiye da yadda za su shigo da ita idan naira nan tana 400 da wani abu.
To, Dokta, na ga kamar kana da ƙarin bayani.
A to, kamar abin da Malam Nasiru ke cewa dangane da cewar su saboda Dangote da BUA suna fitar da kayayyaki da yawa shi sa aka ba su wannan alfarmar. Ai ba magana ba ce in aka zauna aka duba. Ita gwamnatin tarayya ba cewa take tana son ta bunƙasa kasuwanci ba, ta taimaki talaka.
Su ma akwai nasu tsarin da ake musu.
Tsarin da ake yi shine idan yanzu Dangote shi yana fitar da, ana magana ne na siminti da klinka, su ne ake magana cewar mafi akasar abin da suke fitarwa. Yanzu akwai kamfanoni da suke fitar da ainihin kayayyakin da aka sarrafa daga roba aka a cikin ƙasar nan ake kai su ƙasashen waje. Akwai kamfanoni da suke sarrafa ainihin mai na motoci da saurakinsu. Su me yasa za a ware su daga cikin wannan tsari a ce su biya wannan kuɗi? Ko da an ba su wani tallafi na wani ɓangare, to me yasa wannan tallafin na wannan ɓangaren za a ware su? Ai idan ana so a taimake su, to lallai ya kamata su ma a sa su a cikin wannan tsarin, su ma a tabbatar da cewa ba su dama su ci wannan gajiyar, amma ba kawai a ware Dangote ba don yawan kayan da yake fitarwa. Ai wannan ɓangare ne na siminti, wannan kuma sauran albarkatun ƙasa ne da suke sarrafa wanda Dangoten baya yin su, BUA baya yin su. To ashe kuwa su ma ya kamata su ci gajiyar wannan abu.
Ina ga mana nema zama muhawara tsakanin Malam Nasiru da Dr. Aliyu. Nasiru, me bayanin ka kuma?
To bayani na a nan shine waɗannan 'yan kasuwa ƙanana da ake cewa ba a ba su, tila a samu hanya in ka kula.
To ba wai ana cewa ba a ba su ba ne. Shi bayanin dakta shine me yasa waɗannan za a ba su wani sassauci na musamman, waɗanda su kuma saura ba a ba su ba.
To abin da ke faruwa shine, ka san dai yanzu haka a kan iyakokin Najeriya a rufe suke. Duk da rufe kan iyakokin Najeriya aka ce za a buɗa. To ka kuwa san akwai dalili babba da yasa ake buɗa musu ɗin, saboda an san irin kuɗaɗen da za su dawo da su na musayar waje. Kuma idan ka ce ka buɗe abin yanzu gaba ɗaya kowa da kowa da yake irin wannan kasuwancin ya fita, akwai Yiwuwar wasu mutane su laɓe da wannan su riƙa fita da wasu abubuwa ko suna shigo da wasu abubuwa da gwamnati ta ƙoƙarin hana shigo da su saboda rufe kan iyakokin Najeriya. Wataƙila ana yin wannan nema a matsayin gwaji na ƙoƙarin sake buɗe kan iyakan Najeriya, ko da yake gwamnati ba ta faɗi wannan a cikin bayanin da ta ba, amma wannan yakan iya zama dalilin da yasa aka bari domin a gwada a ga idan an yi wannan za a iya rage ko kuma hana fitar da abubuwa waɗanda ba su kenan ba, ko kuma shigo da abubuwan da gwamnati take ganin za su karya tattalin arziki ko tsaron ƙasa.
To madalla, ina ga dole mu dakata a nan domin kuwa lokacin da aka ɗeba mana yayi halin shi. Masu kallon shirin na Idon Mikiya, a madadin waɗanda muka gabatar da shirin tare da su, wato Malam Nasiru Zaharaddin da Malam Ibrahim da Suki na Kande da Dr. Yusuf Aliyu Harande, Abubakar Matazu ke cewa sai an ku.
To madalla, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda ta tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa sai ku kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya, inda can ma zan ƙara kasance tare da ku a ɓangaren na tattauna da fashin baki. Da haka nake cewa kasance tare da mu da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu. Sai an jima.